Ka fuskanta da iyayenka, da sanin su aka yi wannan aure ko kuma ba da sanin su ba? Sannan kuma al'umma suna ganin cewa kamar Kafin mu je gundarin abin da ya sa muka haɗu da kai a gurin nan da abubuwan da za mu tattauna, akwai saƙon al'umma da yawa wanda suke yawan comment ko kuma ni suke yawan kira na akai, ko kai ma ana yi maka wannan comment ɗin akan cewa wai ina iyayenku suke.
Giciyan.
Kafin nan, Yaron Kano, kai zan fara ta kanka. Wannan aure da ka yi shi, wani irin ƙalubale ka fuskanta da iyayenka? Da sanin su aka yi wannan aure ko kuma ba da sanin su ba? Sannan kuma al'umma suna ganin cewa kamar wa iyaye sun yi sakaci wajen barin ku da ko wasu abubuwan da yawa wanda wai da ana faɗakar da ku ko ana muku faɗa ba za ku aikata shi a social media ba. Amma dai kafin mu zo wannan, ya alaƙa ka ta kasance da iyayenka bacin kun yi wannan aure da Ummi, wanda ba da sanin su ba ne ko da sanin su dai ba zan iya yanke hukunci ba?
Gaskiya kafin a yi ba da sanin su ba ne, amma daga baya bayan an yi da sanin su ne. Kuma alhamdulillah mun fuskanci juna tsakanina da mahaifiyata. Dama mahaifina ya riga da ya rasu. Abin da ya sa da farko ban fahimci juna ba, akwai mutane da suka ringa zuwa suna faɗan maganganu kala kala, suna zuzzuga ta, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Amma daga baya da muka zauna mun samu sakamako mai kyau tsakanina da ita, wanda kuma za mu ƙara zama zuwa Hizba tare a tabbatar da wannan abu insha Allah.
Masha Allah. Ummi, Ummi kike dariya ko? Amarya.
Wai amarya.
To kin ji abin da Yaron Kano ya ce tsakaninsa da iyayensa akan wannan aure. To ke ba mu sanya kika fuskanta ba a gida, ke da sahalewar iyayenki aka yi wannan aure ko ba da sahalewar su ba?
Gaskiya ni ma dai ba da yardan iyayena aka yi wannan auren ba, saboda sai da aka yi auren na faɗa musu. To amma kuma daga farko dai sun nuna kamar ba sa so, to amma kuma da suka fahimci cewa abu ne ya riga da ya yiwu, ba abun da ya isa ya canza ƙaddarar Allah.
Gaskiya ne.
To sai suka amince. Yanzu dai komai ya yi saiti, amma idan an je Hizba sai a ƙara tabbatar da abu kawai yanzu shi.
Ok, to masha Allah.
Amma ni dai gaskiya yanzu iyayena sun sani kuma sun yarda, kuma ma na yi waya da su akan idan za a je Hizba za su taho a je da su tare.
Ok, za su zo daga Gombe?
Eh, sai a je tare da su.
To misali, da a baya kun so iyayen naku su haɗa ku aure ne suka yi takaddama a kan cewa ba za ku yi ba ne, sai sa kuka yi gaban kanku, ko kuma kawai tun farko kun shiryo abinku ne dama kawai sai dai kowa ya ji ba tare da an ma tuntuɓe su ba?
Ana tambayar ki kin shi.
Ana tambayan ka dai, kai ka faɗa.
To da alamu dai shiryowa kuka yi kawai.
Gaskiya dai kana ji?
Eh.
Ban faɗa ma wa iyayenmu ba, saboda ba mu ce musu muna son masu mana aure ba. An san dai muna soyayya, ba wai ba a sani ba. Amma gaskiya ba mu ce musu muna so su mana aure suka ƙi mana ba.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Wannan shi ne.
Ni kin san abin da duk abubuwan da kuke a social media, Ummi, har ga Allah abubuwa ne wanda ko da sun ɗan kauce hanya ku za a yabe ku. Dalilin da yasa za a yabe ku, Ummi, ko da duk sanda in za a lissafo bidiyon ki guda 100, ba za a taɓa ganin ki da shigar banza ba, kuma ba za a taɓa ganin ki kina nuna tsiraici na wasu abubuwa ko maganganu na rashin kunya ba. Mu'amala kike dai da Yaron Kano ce kuma da shi aka san ku. Soyayya kuke ke da Yaron Kano, kuma alhamdulillah ƙaddara ta riga fata. Aure ya shiga tsakaninku. Saboda haka yanzu mai da hankali za a yi, Yaron Kano. Abubuwan da ake a social media ba shi za a yi ba. Yanzu shirin da kai wa rayuwarka a baya duk ya canza. Saboda ka yi aure irin auren na wanda ake cewa ba zato babu tsammani. Yanzu duk wani lissafi yanzu ne za ka sake sabon lissafi. Ummi, ka ga dai ba 'yar Kano ba ce ba, kai ne ubanta, kai ne uwarta, kai ne mijinta, kai ne yayanta. Duk wata kulawa da za ka bata a faɗin jihar Kano nan ya kamata a ce ka zage damƙe ka bata. Kuma sannan shashanci da yawa da za a ajiye shi sai ka ajiye shi, domin nan gaba kaɗan so muke a ce ga ɗan gidan Yaron Kano ya zo farm center mun ba shi alewa. Saboda haka ke ma Ummi, dole wasu abubuwan Kano tana da wasu abubuwa. Na san kina da ƙawaye maza, mata da sauran abubuwa. To dole dai wasu abubuwan ke ma sai kin ajiye.
Gaskiya ƙawaye dai da abokai kan dai baran ce ina da su ba ne.
Ok, dama baki da su.
Dama bana biye wa ƙawaye ko
To yanzu Yaron Kano, ka san aure yana da ɗawainiya da yawa.
Eh.
Da kwai shiri da kai wajen ajiye ta, lefe, abinci.